Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha iya Bago da ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Dr. Sagir yake yi wa Abdallah magana, to sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin Zuciyar Masoyi babi na 19. Bayan tafiyar Dr. Sagir, Abdullah ya kira Minan a waya da ta zo, yake tambayar ta wani irin ci gaba aka samu a wurin mami game da dangane da al'amarin. Yadda ta nuna masa dai babu wani canji, duk da kakarsa tana nusar da ita akan maganar. Ya ji kamar ta daɗa tayar masa da hankalin ne. Ya rintsa idon sai ya ɗaga kai sama yana jin yadda soyayyar Aisha ke ratsa kowane sansa na jikinsa. Tabbas shi da kansa ya san yana matuƙar santa, kuma yana ƙishirwar kasancewa tare da ita. Gashi gobe za ta zama mallakinsa, amma har yau mami fushi take yi da shi. Hankalinsa ya ƙara tashi sosai fiye da tunanin mai karatu. Don kallo ɗaya zaka wa Abdullah kasan yana cikin one change. Ya ƙara jin ya damu da halin da mamansa take ciki dangane da auren nasa. Nal tana kallonsa tana sake fahimtar yadda yake matuƙar ƙaunar Aisha. Ta numfasa ta ce, "Ni broda har so nake yi ma na ga wannan antin tamu." A hankali ta furta, "Anta Aisha, ban san ina zan je na ganke ba. Gashi daɗi ma ya ce ke ɗin family ɗin mu ce." Abdullah ya ɗago da manyan idanun shi da suka gama rikidewa suka koma tamkar garwashi tsabar masifar da ya tsinci kansa ciki. Ya ce, "Ai ba za a kawo ta. Ina ganin ma a nan za ta zauna." Ta yi murmushin murna ta ce, "Kai da na ji daɗi wallahi." Ta miƙe za ta bar ɗakin. Da ido yake binta da kallonta. Ya rinƙa jin ina ma da zai zama tamkar Milan, da ya huta da wannan tarin tashin hankalin da bai san ranar barinsa ba. Ba ta da wani damuwa a tare da ita. Bugu da ƙari ma bata gama sanin ciwon kanta ba. Sai da ya ga ɓacewarta sannan ya maida kansa ga kallon silin ɗin. A fili ya ce, "Wayyo mami na, ki taimaka wa Abdallah ɗinki. Ki bar shi da burin zuciyarsa. Don Allah mami, karki min haka, karki ce za ki raba ni da Aisha. Wallahi ina matuƙar son ta. Rasa ta a rayuwata tamkar raba ni da duniya ta ne." Haka ya rinka sambato har bai san sanda wasu sirarin hawaye suka rinka bin fuskarsa ba. Ya ji abin kamar a mafarki. Wai shi Abdallah ne yake zub da hawaye akan mace? Yasa ya tsantsa ɗaya ya dangwalo hawayen yana kallo yana mamaki. Tabbas shi ɗin ne ba wani ba, ba kuma mafarki yake yi ba. A hankali ya ce, "Kalle ni mami, kalli yadda jarumin ɗanki Abdallah ke zub da hawayen soyayya. Ba kyau tausaya masa, ba kya tausaya masa mami?" Ya rantsa idanun shi yana jin wani irin zafi na ratsa zuciyarsa. Ya kamo lips ɗinsa na ƙasa ya tura cikin bakinsa haɗe da sanya hannuwan shi duka ya dafa ƙirjinsa da su yana girgiza kai. Ɓangaren Fa'iza kuwa, zakaranta ya bata sa'a, domin a ƙofar gidan boka mai gani har hanji ta kwana ta yi kwanan tashin hankali, amma ta ƙudurce ranta in dai akan Abdullah ya zama nata ne, wannan ya zama tarihi. Ta yi sa'ar ganinsa tare da miƙa masa katin ɗaurin auren Abdullah da Aisha. Bayan wasu 'yan buge-buge da taɓe-taɓe ya dubi katin da kyau sannan ya ce, "Wannan yarinyar iyayenta a tafi saka kwana." Fa'iza sake zaune gaban boka tsirara haihuwar uwarta, kuma dama doka ne ga duk wanda ke son ganin boka. Sake takurewa ta yi, ta zuba masa ido tana son fahimtar abin da yake nufi. Ya ce, "Babu wata hanya mai sauƙi da za mu iya shigar ta a yanzu. Ga shi gobe ne ɗaurin auren, amma abin da ma ya fi sauƙi shine daga gurin yaron za mu iya samun biyan buƙata, shi ma in kin zo da dukiya. Sannan kuma akwai sharaɗi." Jikin Fa'iza na karkarwa ta zazzago duk kuɗin da ta zo da su. Boka ya kalli kuɗin a rai ne ya ce, "Yau yau fa kike son aiki, gobe kuma ɗaurin aure." Ta sake rankwafawa sosai tamkar mai shirin yi masa sujjada. Ta buɗe baki za ta yi magana ya ce, "Akwai masu jira, in bai shirya ba kina iya tafiya." Ya kalle ta yana lashe bakinsa kamar tsohon maye. Fa'iza ta yi wani tunani sannan ta ce, "Don Allah." Da hannu ya dakatar da ita, "Karki so mu haɗa ni da shi. Kin san da shi kika zo nan?" Jikinta na rawa ta ce, "Ran boka ya daɗe, su kenan kuɗin da ke tare da ni." Ya sake sa harshe ya laso bakinsa sannan ya ce, "Kar ki damu, kina da abin da zai fanshe ki a tare da ke." Cikin rawar baki ta ce, "Boka, ko mai zan bayar in dai akan na mallaki Abdallah ne." Ya nuna mata wani ɗaki ya ce, "In kin shirya shiga can za a yi miki wanka da ruwan maganin, sannan aljani Maketau zai fanshe sauran kuɗinsa da ladan aikinsa a jikinki. Sannan ba yawan motsi ko magana in an soma aikin. In kin amince ga hanya nan a buɗe take, ki shiga, in kuma baki amince ba daidai yake da an canza miki suna nanki da yar jali bola, don kuwa haukacewa zaki. Wannan shine sharaɗinmu." Ta yi shiru tana nazari.
Shigar ta ciki ta nufi aljani zai kwana da ita kenan, kuma rashin amincewarta hakan zai jawo mata hauka. To in ta haukace kuma fa? Ta yi yaya da tarin son Abdallah da ke shirin kashe ta? Shikenan hakan na nufin ba za ta mallaki Abdallah ba. Ta ce kai da sake, wallahi ba zai yiwu ba. Gyara na yi koma mai akan na rasa shi. Ganin ta zauna ko so ta kasa yi, ya san haƙarsa ta cimma ruwa jikinsa. Sai girma yake don yadda yake ganin ta a gabansa, ji yake kamar ya fusgo ta ya soma aiki. Ya sauke haɗiyar zuciya don bai yi zaton za ta amince haka cikin sauƙi ba. Ta dubi boka sannan ta ce, ran boka ya daɗe, na amince, zan iya yin fiye da haka da daina rasa burina. Ta miƙe ta faɗa ɗakin da ke cike da duhu da ban tsoro. Shi ma tashi ya yi tsaye yana mai jijjiga jikinsa, ga kuma sandar girma ta miƙe sambar tana neman abincin ta ido rufe. Yana shiga ɗakin ta ga wani irin sihirin daga gare shi wanda ya dagula mata lissafi ya kuma gazgata mata aikinsa, don kuwa haske ne ya bayyana ta ko ina ya haska ɗaki. Sai wani irin wari wanda daman tun shigowarta take jin shi. Tsoro da firgici suka zo mata a lokaci ɗaya, amma saboda tsabar neman duniya take ta kauda wannan tsoron a tare da ita. Boka ya kalle ta ya ce, ya na ganki a tsaye, ko baki shirya wa aikin ba ne? Ta yi sauri ta kwanta ta ce, a shirye nake ran boka ya daɗe. Boka ya cire ɗan kamfan shi da ke rufe da gaban shi, wanda shi kaɗai ne sanye a jikinsa, ya yi tilli da shi gefe ya hayo samanta, ya soma cifko dukiyar fulaninta, ya soma murza su da zafi-zafi, yana musu wani irin matsa. A maimakon ta ji daɗi, amma sai wani irin azababban zafi. To daman shi ma bokan gogaggen ɗan duniya ne, kuma wanda ya ƙware wajen yaƙin neman mata. Sannan sai da sandar girma ya ɗauki hanya. Tun tana jiran ta ji bayanin bayan mintuna kaɗan zai yi ya gama abin da zai yi, sai gashi ya ɗauki sama da awa 2. Boka na abu ɗaya, gashi an ce kar ta yi magana balle motsi, wai duk a cikin aiki ne. Kwaɗan lasa wannan zuwa anjima. To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai kuma shirin mu na gaba domin jin yadda za ta kasance.